Ina za ki je ne kike haɗa kaya? Haba da Allah, wallahi ba zan iya ba. Tafiya ta zan yi. Ina zan iya? Ina zan iya rayuwa a cikin ƙunci da talauci? Ɗan ƙararramin gida, mitsitsin ɗaki, babu wuta, ga zafi, babu fanka, ga rashin abinci mai daɗi. Wallahi ba zan iya ba. Ina tafiya zan yi. Tunda dai ka tsiyace, to ka san yadda za ka yi ka rayu da kai da 'ya'yanka. Amma ko don wa'innan yaran ai kya yi haƙuri ki zauna. Mu karɓi ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora mana. ‘Ya'ya kam ‘ya'yanka ne, sai dai kai ka kula da su, amma ni yanzu kam ba ruwana da su. Wallahi bari ka ji in gaya maka, sai na tafi, ka san yadda za ka yi da su. Ba zai yiwu in rayu cikin ƙunci da talauci ba. Ta ina ma zan iya ba wa yaran tarbiyya ba tare da kuɗi ba? Bari ka ji in gaya maka, kama daina wahal da kanka, tafiya kam kamar na yi ta na gama. Haka nan Kilishi ta gama haɗa kayanta, ta yi tafiyarta, babu yanda Suleiman ya iya. Dole haka ya ƙyale ta. Bayan tafiyarta sai ya zauna yana tunani, gashi ya rasa aikinsa, yana tuno irin daɗin da ya ba wa Kilishi a baya a lokacin da yake aiki, amma yanzu da rayuwa ta juya masa, a ce lokaci guda haka ta rabu da shi. Dama an ce ka ji tsoron wanda ka kyautatawa, ka ji tsoron sakamakon abin da zai aikata maka a gaba. Bai taɓa tunanin Kilishi za ta aikata masa haka ba a rayuwa. Nan ya zauna yana tunanin ta ina zai fara. Ba shi da ko sisi, sannan ba shi da jari, sannan kuma ga yara yana fama da su guda biyu, sannan ba shi da mahaifiya, bari ya ba ta ajiyarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawai Suleiman yake faɗi a zuciyarsa. Sai ya kasance ‘yan tagwayen nasa, Faliha da Farida, suna ta tsala ihu sakamakon yunwar da suke ji, gashi babu mahaifiyarsu, kuma ba shi da kuɗin da zai siya musu madara. Da ya rasa yanda zai yi, sai ruwa ya ta ɗarka musu. Idan suka sha ruwan, da ke yara ne masu haƙuri, sai su yi shiru har bacci ya ɗauke su. Da haka har gari ya waye, kwata-kwata Suleiman bai samu rintsawa ba saboda tsabar damuwa da kuma tunanin da yake cikin zuciyarsa. Washe gari da ya rasa yanda zai yi, gashi yana so ya je ya nemo ɗan abin da za a rufa wa kai asiri, amma yana tunanin wa zai bai wa ‘yan tagwayen nasa. Da ya rasa yanda zai yi, kawai sai ya goya su, sai ya tafi kasuwa. Ya je ya nemi aiki, amma duk bai samu ba. Da ya rasa yanda zai yi, sai ya yanke shawarar bara ya je ya yi hayar wheelbarrow, in ya so idan ya ɗan yi ciniki, sai ya biya su kuɗinsu. Ya je ya karɓi hayar wheelbarrow a gurin wani mutum, sannan ya je gurin wani mai sai da kayan marmari da kayan ganyayyaki da kayan miya. Ya roƙe shi da ya ba sa bashi. In Allah ya yarda yana siyarwa zai zo ya kawo masa kuɗinsa ya ƙara karɓar wasu. Mutumin ya kasance dama shi aikinsa kenan, yana taimakawa marasa jari, i ba su idan sun siyar sai su kawo masa kuɗinsa. Ai kuwa mutumin ganin 'yan tagwayen da suke tare da shi, sai ya tausaya wa Suleiman sosai, sai ya ɗebi wa'innan kayayyakin ya basa. Hakanan Suleiman ya nausa cikin kasuwa, ga zafin rana, ga gumi, ga kuma goyon 'yan tagwaye. Sai ya kasance yaran da suka ji zafi suna ta ihu, domin kuwa jarirai ne, bai kamata a ce sun sha wannan uwar ranar ba. Amma ba shi da zaɓi, dolen ta sa dole ne ya fito da su. A lokacin da yake kan shiga cikin kasuwar ne, sai ga wasu 'yan mata sai suka ƙyalƙyale da dariya. Sai wata take cewa, "O ikon Allah, maza kenan. Hala ya kuntuka wa matarsa wani rashin mutuncin, ga talauci, ga girman kai, ga fariya. Ta haɗa ina ta ina ta, ta barsa da yara, maganinsa kenan, Allah ya ƙara." Ganin da suka yi ana haƙuri a jure a zauna da su, shi yasa suke yi wa mutane wulaƙancin da suka ga dama, ga talauci ga iskanci. Ta yi tsaki ta sheƙe da dariya, da ita da ƙawarta suka ƙarasa gaba. A lokacin da take wannan maganar ya kasance a kunnen Suleiman ne, domin ya ji duk abin da ta faɗa, amma bai tanka mata ba. Yana ƙara gaba kuwa sai ga wata tsohuwa ta zo shigewa, sai ta tausaya wa Suleiman da 'yan tagwayen nasa. Nan fa ta ɗauko ₦500 sai ta miƙa masa, sai take cewa da shi, "Wannan kuɗin na 'yan tagwayenka ne, Allah ya yi albarka. Ka yi haƙuri, rayuwa ce, wata rana sai labari."
Insha Allah wata rana sai ka yi alfahari da wa'innan tagwayen naka. Sai ya kasance Suleiman ya yi godiya sosai, sannan ya gaɗa mata kai ya ƙara gaba abinsa. Ya ci gaba da siyan cinikin kayansa yana cewa a zo a sai albasa, a sai tattasai, a sai alayyahu, ga sauran kayan miya masu kyau da kuma sauƙi. A haka ɗin yana ta ‘yan cinike-cinikensa har ya siyar da wa'innan kayan miyar nasa gabaki ɗaya. Sai ya samu ya je ya mayarwa da wannan mutumin Baba Iro, ya mayar masa da kuɗinsa, sannan ya ƙara masa wani, ya ɗebi ‘yan ribar da ya samu, ya siyo wa yaran nasa madara, ya ba su suka sha, sannan ya sai ɗan abinci shi ma ya ci. Sai ya kasance kullum haka Suleiman yake fama, sai ya kasance har yaransa sun fara fama da rashin lafiya sakamakon zafin ranar da bai kamata a ce sun sha ba. Da yake Suleiman ya ɗan haɗa ‘yan kuɗaɗensa, sai ya samu ya je kemis ya siyo musu magani. Sai yake gaya wa matar da take cikin kemis ɗin, sai yake ce mata ga halin da yaran nasa suke ciki. Sai ta gaya mishi abin da zai yi, ya daina barinsu suna shan rana, sannan ta ba da maganin da za a ba su, sannan kuma ta ce da shi ya riƙa ba su madara akai-akai, sannan duk madarar da ya haɗa ta wuce awa 2 to ya zubar da ita, kar ya ba wa yaran. Ya yi wa matar godiya, sannan ya ba ta kuɗin ya siyi maganin har da madaran ma. Bayan ya koma gida ya ba wa yaran madara sun sha sun ƙoshi, ya kwantar da su, shi ma ya ci nasa abincin, sai ya zauna yana tunani. Shi da kansa ya san da cewar bai kamata a ce yaran nasa suna shan wannan uwar ranar ba, amma babu yanda zai yi. Sannan kuma tun bayan tafiyar Kilishi, a yanzun yana jin duk duniya ba shi da waɗanda suka rage masa kamar Faliha da Farida, zai iya ba da rayuwarsa a kansu, domin zai iya duk wata wahala da wulaƙanci zai jure shi akan tagwayen nasa, yana matuƙar ƙaunarsa. Washe gari bayan ya fito da safe, baya so ya tafi da su kasuwa domin yana guje musu shan rana, amma babu yanda ya iya. Sai ya tarar da wata tsohuwa tana yi masa magana. Tsohuwar ta kasance maƙociyarsu ce, sai take cewa da shi, "Malam Suleiman, ina da magana da kai." Sai ya ji kamar ya san muryar, yana juyewa kuwa sai ya ga Baba Ramatu ce. Sai Baba Ramatu take cewa da shi, "Kawo yaran mana, bai kamata kana shan rana da su ba. Duk sanda za ka tafi, ka riƙa bani su ina riƙewa, ka bani madararsu. Zan kula maka da su in Allah ya yarda. In ya so kai kuma sai ka je ka nemo abin da za a rufa wa juna asiri." Ya kasance Suleiman duk da talauci da kuma rashinsa, amma baya son ɗora wa wani nauyinsa. Sannan yana jin kunyan neman alfarma a gurin wani. Hakan ya sa ya ce da ita, "A'a Baba Ramatu, mun gode." Sai Baba Ramatu ta ce da shi, "Na yi niyyar taimakawa ne, kuma ba wai ka takura mun ba ne ba. Ni da kaina na ga cancantar hakan. Ba ni da ko yara guda ɗaya. Ni kaɗai nake rayuwata, sai ɗan siyar da ‘yan kayan gishiri da magin da nake yi. Idan har ka bani su, za su ɗebe min kewa. Sannan babu aikin da nake yi, na yi maka alƙawari zan kula maka da su fiye da yadda za ka kula da su." Sai ya kasance Suleiman ya ji daɗi sosai, sai ya gode wa Baba Ramatu, sai ya miƙa mata wa'innan yaran nasa guda biyu. Ya kasance Baba Ramatu tsohuwa ce, sannan ba ta da ƙarfi, talaka ce, amma tana da kyan zuciya, sannan kuma tana da ƙoƙari sosai. Sai ya kasance ta tsaya tuƙuru ta kula da yaran. Sai ya kasance sun yi kashi da fitsari, sai Baba Ramatu ta wanke musu, sannan ta yi musu wanka. Ta haɗa musu madara suka sha, ta fara gwada musu abinci ma. Suka ci suka ƙoshi suka samu bacci. Ko da mahaifin nasu ya dawo, ya ga yaran nasa sun yi wanka, sannan sun ci sun ƙoshi, ya ga babu alamar wahala a tare da su. A ransa ya yi matuƙar jin daɗi, sannan ya gode wa Baba Ramatu. Sai ya kasance kullum idan Suleiman zai tafi kasuwa, Baba Ramatu yake kai wa yaran. Sai ya kasance har yaran sun yi wayo sosai, sannan ba su san kowa ba a matsayin mahaifiyarsu sai Baba Ramatu. Sai ya kasance har Suleiman ya sa yaran nasa a makaranta. Tun lokacin da ya sa su a makaranta ba su taɓa zuwa ƙasa da na ɗaya ba, kullum na ɗaya suke zuwa. Hakan ya sa ɗaliban makarantar da malaman makarantar gabaki ɗayansu suke son su, suke kuma matuƙar ƙaunar su.
Kowa yana yabawa da ƙwazonsu da kuma tarbiyyarsu, domin kwata-kwata ba sa iya ɗaga muryarsu ga wanda ya girme su. Hatta nasu sa'annin nasu ma ba sa tsayawa su yi cece-kuce da su. Yaran suna da matuƙar hankali da kuma tarbiyya, sannan ga su da daɗin zama. A haka a haka ba wuya sai ya kasance har sun gama sakandare ɗinsu. A lokacin da za su yi jarabawar, ya kasance babu bacci, dare da rana karatu kawai suke yi. Ya kasance da daddare idan babu wuta suna kunna kendil ne domin su yi karatu. Yaran sun kasance jajirtattu ne, kwata-kwata ba su da lalaci. Sun san da cewar mahaifinsu ya sha wuyar rayuwa saboda su. Sun yi alƙawarin insha Allahu wata rana sai ya yi alfahari da su. Hakan ya sa kullum karatu suke yi. Sai ya kasance a JAMB, Faliha ta ci 360, ta inda ita kuma Farida ta ci 320. Hakan ya faranta musu rai sosai, domin ba su taɓa yin zaton za su ci haka ba. Ya kasance Faliha da Farida suna da burin zama likitoci. Likitoci ɓangaren fiɗa. Gashi kuma a yanzu makin nasu ya kai za su samu sakamakon wannan karatun da suke so. Hakan ya sa suka dawo gida da farin cikinsu suka nuna wa mahaifin nasu sakamakon abin da suka samu a jarabawar tasu. Ya kasance Suleiman ya ji daɗi sosai, sannan ya gode wa Allah, sannan ya daɗa gode wa 'ya'yan nasa da hazaƙar da suke yi. Sai dai kuma bayan Suleiman ya shiga ɗaki, sai ya kasance wannan murnar da farin cikin da yake yi ya koma baƙin ciki. Domin yana tunanin ta ina zai soma karatun likitanci ba wasa ba. Ko da mutum ɗaya ne ba zai iya ya ɗauki ɗawainiyar karatunsa ba, bare kuma mutum biyu. Nan fa ya riƙa kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana neman mahaliccinsa da ya kawo masa ɗauki. Domin ya san da cewar dukkanin wani abu da ya rintsi, to tabbas a gurin Ubangiji ƙalilan ne sannan kuma mai sauƙi ne. Ya san da cewar in har ya koma ga Allah, to tabbas Ubangiji zai kawo masa mafita da sauri kuwa. Hakan ya sa ya tashi ya yi sallah, ya yi addu'o'i, yana neman Ubangiji ya kawo masa ɗaukin gaggawa. Sai ya kasance lokaci ya fara ƙurewa, har an kusa a fara daina ɗiban ɗalibai. Sannan kuma Suleiman bai samu ya biya wa 'yan tagwayen nasa kuɗin makaranta ba. Sai ya kasance yana ta tunanin ta ina zai soma, kwana ya yi bai rintsa ba. Washe gari da sassafe sai ya yanke hukuncin bara ya je gidan wani alhaji mai kuɗi, ya roƙe shi da ya ba shi aiki inda zai ɗauki nauyin 'yan tagwayen nasa. Hakan kuwa aka yi. Washe gari da sassafe Suleiman ya je gidan wannan alhaji mai kuɗi, ya roƙe shi da dukkanin wata kalar bauta zai masa, zai share mai gida, zai yi masa wankin kayansa da guga da na 'ya'yansa da na matansa. Sannan zai gyara fulawowi, zai share wajen gidan. Dukkanin wata bauta ya amince zai yi in har zai ɗauki nauyin karatun yaran nasa. Sai ya kasance Alhaji Bararo ya ce da shi, Suleiman kenan, hala dai baka san tsadar karatun likitanci ba. Kana tunanin kuɗin da zan biya ka zai iya isa ko da ‘yarka guda ɗaya ta yi karatu, bare har yara biyu? A gaskiya ba zan maka alƙawari ba, ba zan iya ɗaukar wannan nauyin ba. Ka je dai ka nemi wani gurin, Allah ya ba da sa'a. Amma sam ba zan ɗauka wa kaina abin da na san ba zan iya ba. Karatun likitoci da kake gani akwai cin kuɗi, sannan ga daɗewa. Hakanan Suleiman ya tashi domin baya so ita faman magiya wa ɗan adam yana wulaƙanta shi. Ya san da cewar Allah shi ne abin roƙo, ba wai ɗan adam ba. Shi ɗan adam za ka nemi alfarma ne a gurinsa, a lokacin da ya ƙi kuwa ka ƙyale shi ka nema a gurin Ubangiji, domin hanyar Allah tana da yawa. Hakan ya sa Suleiman ya tashi ya bar wannan Alhaji, ya ba Alhaji Bararo yi tafiyarsa, sai ya ƙara zuwa wani gidan. Da haka da haka dai Suleiman sai da ya je gidan mutane guda biyar, amma dukkaninsu babu ko mutum ɗaya da ya amince zai ɗauki nauyin yaran nasa da zummar Suleiman ya musu aiki. Hakanan Suleiman ya tafi gida gwiwa babu ƙwari, domin ya ƙirga ya gaza, ya kasa cikawa yaran nasa burinsu. Ba shi da wani zaɓi, hakanan ya kira Faliha da Farida, ya zaunar da su, yake cewa da su, Ku yi haƙuri masoyan yarana, ku yafe mini. Haƙiƙa ban zama uba nagari a gare ku ba. Amma ina so ku sani ina ƙaunar ku da dukkanin rayuwata. Na kasa cika muku burinku. Kun yi ƙoƙari tuƙuru, kun ci karatu yanda ya kamata. Kun hana idonku bacci domin ku sa na yi alfahari da ku. Amma na kasa biya muku kuɗin makaranta. Ku yi haƙuri yarana, ku yafe mini. Sai ya kasance Faliha ta ce da shi, "Haba baba," tana ta faman ƙwalla saboda tsabar tausayin da ta ga mahaifin nata ya bata. Ƙwalla kawai yake sharewa. Yana da burin ya ga ya cika musu burinsu, amma babu hali. Sai Faliha take cewa da shi, "Ka yi haƙuri baba, bai kamata a ce kana ba mu haƙuri ba. Duk duniya ba mu da kamar ka. Samun mahaifi irin ka sai sa'a. Mun gode wa Allah da ya ba mu mahaifi mai ƙaunar mu, sannan mai ƙaunar Allah, wanda duk talaucinsa bai taɓa barin mu mun shiga wani hali ba. Ka kula da mu har muka gama makarantar mu ta sakandare. Saboda haka idan baka iya biya mana jami'a ba, ba shi ne yake nuna kai baka zama uba na gari a gare mu ba. Haƙiƙa ba za mu taɓa mantawa da yadda ka kula da mu ba dare da rana. Ka hana idonka bacci saboda mu. Mun gode da wannan kulawar da kai mana babanmu. Kuma insha Allahu za mu nemi wani abin da za mu yi, mu sare kuɗin makaranta har mu ɗauke maka wannan wahalar da kake sha. Sai ya kasance Suleiman ya ji daɗi sosai, sai ya gode wa 'ya'yan nasa. Sai Farida ta ƙara da cewar, "Haka ne baba, insha Allahu da ni da 'yar uwata sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Duk inda ake neman kuɗi na halak, tabbas za mu je mu neme shi. Sannan ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda inda rabonmu a karatu, to tabbas za mu yi shi." Sai ya kasance Suleiman ya ji daɗi, ya gode wa Allah da ya ba sa ‘ya'ya masu fahimta, sannan masu kyan zuciya. Kwata-kwata ba su da son kansu, suna duba yanayin rayuwa. Hakan ya sa ya ƙara gode wa Allah, ya ƙara jin ƙaunar yaran nasa. Ya rasa mahaifiyarsu, amma sai ya kasance Faliha da Farida sun zame masa kamar taurari. Yana matuƙar ƙaunarsu. Kasance washe gari da sassafe, Faliha da Farida sun je makarantu domin su samu aikin koyarwa, ko da a naziri ne, tunda ba wani babban kwali gare su ba. Amma duk inda suka je sai a ce musu a yanzu babu buƙatar ɗaukar ma'aikaci. Hakan ya sa babu yanda suka iya, dole suka haƙura. Sai suka je wani restaurant ɗin wata mata, sai suka nemi da ta ba su aiki, ko da wanke-wanke ne. Sai ta ce ƙwarai kuwa za ta ba su aiki, amma ba iya wanke-wanke ba, har da share-share da mopping, sannan kuma da kai wa mutane abinci idan sun siya. Nan fa suka amince wa matar, suka gode mata, sannan suka gode wa Allah, suka amince za su yi aiki da ita, sannan suka yi mata alƙawarin Allah ya yarda ba za ta taɓa yin kuka da su ba. Ya kasance Faliha da Farida jajirtaccen yara ne, sannan ga su da daɗin zama, yaran suna da matuƙar tarbiyya. Sai ya kasance kullum da sassafe suke zuwa gidan abincin matar nan, kafin ta zo sun gama mata aikin komai, har sun fara yi mata shirye-shiryen girki. Nan da nan kuwa sai ya kasance sun iya tarban kwastomomin matar da fara'a da komai da kuma girmamawa. Sai ya kasance gidan abincin matar ya ƙara bunƙasa fiye da baya. Hakan ya sa ta ƙara wa Faliha da Farida albashi. Duk kuɗin da suka samu idan suka koma gida, sai ya kasance suna ɗan tarawa saboda burinsu ya cika. Baya da suka ga sun haɗa kuɗi mai ɗan dama, sai ya kasance sun buɗe wani ɗan ƙaramin restaurant inda suke saida nasu kayan abincin. Sai ya kasance a hankali a hankali har sun fara yin cinikin abincin saboda sun ƙware a girki, sannan suna inganta abincinsu, sannan kuma sun iya kula da kwastomominsu cike da fara'a da kuma girmamawa. Hakan ya sa restaurant ɗin nasu ya fara sanuwa a garin. Ya kasance wata rana wani baƙon mai kuɗi ya zo garin, sai yunwa ta kama shi, sai ya shiga gidan abincin Faliha da Farida domin ya ci abinci. Bayan ya ci abincin ne sai ya manta wata jakarsa, sai ya tafi. Ko da suka gama aiki a gidan abincin za su koma gida, sai suka tsinci jakar wannan mutumin. Sai suka ɗauke ta suka tafi da ita gidansu. Bayan sun je gida sai suka nuna wa mahaifinsu Suleiman.
Sai yake cewa da su, "Kun yi hankali da kuka zo da ita gida. Gobe idan za ku koma aiki sai ku ƙara tafiya da ita. Na tabbata mutumin da ya yarda ita zai dawo neman abarsa, domin na ga akwai kuɗaɗensa a ciki da kuma takardunsa masu mahimmanci." Sai suka ce da shi, "Ƙwarai kuwa baba, hakan za a yi insha Allah." Washe gari kuwa da sassafe suna zuwa gidan abincinsu, suka tarar da mutumin a wata ƙatuwar baƙar mota, ya tsaya ya zuba tagumi cike da ruɗu da kuma fargaba. Suna ƙarasowa kuwa sai mutumin ya fara yi musu magana cike da rawar murya. "A'a, sannun ku dai, don Allah na ce ba ku ga jakata ba? Jiya na zo na ci abinci a nan, tabbas kuwa na ɗauka na barta a mota, ashe na barta a cikin gidan abincinku." Sai ya kasance Farida ta ce da shi, "Ƙwarai kuwa, ga ta a hannuna." Sai ta miƙa masa. Sai ya kasance ya ji daɗi sosai, ya buɗe jakar ya ga komai suna nan, ba abin da aka taɓa. Sai ya gode wa Farida ya yi tafiyarsa. Sai ya kasance sun shiga cikin gidan abincinsu sun yi ayyukansu kamar yadda suka saba. Washe gari kuwa da sassafe sai ya kasance wannan mutumin da suka tsinci jakarsa ya sake dawowa. Sai dai kuma a wannan karan ya dawo ne cike da nutsuwa da kuma fara'a da jin daɗi. Sai yake cewa da su, "Na zo ne in ba ku tukwicin abin da kuka yi mini. Wa'annan takardun da kuka adana mini, kun taimake ni da dangina baki ɗaya. Saboda haka sunana Ibrahim, don haka dole ne in taimake ku. Saboda haka yanzu zan ba ku tukwici." Sun zata kuɗi zai ɗan ba su, amma da mamakin su sai ya buɗe musu motarsa ice su shiga. Sai kawai suka shiga zuciyarsu ɗaya. Me kwa za su gani, sai ya kai su wani tanƙamemen gini. Bayan sun fito sai yake cewa da su, "Abin da kuka yi da kuma kyan zuciyarku, kun cancanci abin da ya fi haka. Saboda haka ga wannan ƙaton gurin. A gine yake, na bar muku shi halak malak. Ga takardunsa nan na mallaka muku. Ku ci gaba da yin siyar da abincinku a cikin nan. Na tabbata zai fi wancan." Sannan ya ƙara musu da jarin kuɗi ta inda za su bunƙasa gidan abincin nasu. Nan fa suka gode masa sosai, suka ƙara gode wa Allah. Cike da murna da farin ciki, bayan sun je gida sun adana kuɗin da kuma takardun. Sai suka wuce kasuwa inda mahaifinsu yake sai da kayan miya. Suna zuwa cike da farin ciki mahaifin nasu ya gansu. Sai ya ce da su su zauna su ɗan huta, bara ya samo musu ɗan ruwan sanyi su sha. Sai ya kasance Suleiman ya samo wa yaran nasa ruwan sanyi. Bayan sun sha ne sun huta, sai suke cewa da shi, "Baba, muna da albishirin da za mu yi maka, mun tabbata za ka ji daɗi." Sai ya ce da su, "Menene ‘yan tagwayena, faɗa mini." Sai suka ba shi labarin abin da ya faru. Sai ya kasance Suleiman ya gode wa Allah. Bayan sun koma gida sai suka riƙa tsara yadda za su bunƙasa restaurant ɗin nasu. Ai kuwa ba da jimawa ba sai ya kasance sun yi dukkanin wani bunƙasa shi, sun siyar da wancan ƙaramin restaurant ɗin, sun haɗa kuɗin sun bunƙasa wancan babban restaurant ɗin. Sai ya kasance har a kafar sadarwa suna tallata abincinsu. Sai ya kasance suna matuƙar ciniki sosai, kaf a garin ba inda ba a san gidan abincin Faliha da Farida ba. Sai ya kasance sun ɗaukaka sosai, sannan sun zama attajiran masu kuɗi. Sai ya kasance sun sai ƙaton gida sun saka mahaifinsu Suleiman a ciki. Sannan sun roƙe shi da ya daina yin aikin wahala. A yanzu lokaci ne da zai mori wahalar da ya sha a baya. ‘Ya'yan da ya dage tuƙuru a kansu, to a yanzu lokaci ne da zai ji daɗinsu ya kuma yi alfahari da su. Sai ya kasance Suleiman ya gode wa Allah, sannan ya gode wa yaran nasa. Sai ya kasance Suleiman yana rayuwa cikin daula da kuma jin daɗi da aminci. Babu inda yake zuwa sai masallaci, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kullum yaransa cike suke da sa masa kuɗi a akaunt ɗinsa, babu abin da ya nema ya rasa. Kullum cikin gode wa Allah yake. Wata rana a yayin da Faliha da Farida suke cikin restaurant ɗinsu, suna cikin ofis ɗinsu suna ɗan yin hira. Sai ga wata ma'aikaciyarsu ta shigo, sai take cewa da su, wata mata ce a waje, daga gani matar tana buƙatar taimako. Ta zo ta roƙa da a bata ko aikin shara ko wanke-wanke a wannan gidan abincin.
Sai ya kasance Faliha da Farida sun ce a shigo da ita, duk da a lokacin ba sa neman ma'aikaci, amma ganin matar sai suka ji sun tausaya mata, haka kawai suke ji suna ƙaunar matar, ba su san menene dalili ba. Hakan ya sa suka ɗauki matar aiki, suka ba ta aikin wanke-wanke. Ita ma kuwa Baba Ramatu ba su ƙyale ta ba, domin ita suka ɗauka a matsayin mahaifiyarsu, ta kula da su a lokacin da suke neman taimako. Saboda haka a yanzu su ita ma ba za su ƙyale ta ba. Hakan ya sa suka gina wa Baba Ramatu gida mai kyan gaske, sannan kullum suke saka mata kuɗaɗen da za ta gudanar da rayuwarta da kuma waɗanda za ta riƙa zuwa asibiti da su. Domin a yanzu tana buƙatar ganin likita saboda tsufa ya ci mata sosai. Sannan suka ɗaukan mata ma'aikata guda biyu waɗanda za su riƙa kula da ita. Wata rana da rana sai ya kasance Suleiman yana so ya ga 'yan 'ya'yan nasa. Sai ya ce bara ya je gidan abincinsu domin ya kai musu ziyara. Ko da ya je kawai sai ya faɗa kicin. Yana kicin ɗin nan kuwa sai ya ga wata mata tana yin wanke-wanke. Juyowar da za ta yi, wa zai gani kuwa idan ba Kilishi ba? Ya kasance bai mata magana ba, ya juya ya yi tafiyarsa. Sai Kilishi a ranta take cewa, to wannan ko dai ya zama manaja ɗin wannan gidan abincin ne. To haka ya murmure ya yi kyan gani? Lalle mutumin nan ashe ya samu kansa. Bayan ta gudu sai da ta yi aurarraki guda uku tana auren masu kuɗi. Amma duk abin da aka gina shi ba a kan gaskiya ba, sannan ba a tsarin Ubangiji ba, to tabbas baya daɗewa zai rushe. Duk auren da ta yi hakanan suka ƙare, sannan kuma ba tare da ta tsira da ko sisi ba. Ƙarshe dai sai da ta da talauci fiye da yadda take a baya. Amma duk da haka sai ya kasance kullum zuciyar Kilishi cike take da mugunta da kuma rashin mutunci da girman kai da wulaƙanta na ƙasa da ita. Bayan tagwayen nasa sun da gida, sai ya zaunar da su yake cewa da su, Faliha ta ce na'am, sai ya ce Farida ita ma ta ce na'am. Sai yake cewa da su, shin kun ɗauki sabuwar mai wanke-wanke ne? Sai suka ce da shi, ƙwarai kuwa baba, mun ɗauki sabuwar mai wanke-wanke. Duk da ba ma buƙatar ta, amma mun tausaya wa yanayinta, hakan ya sa muka ɗauke ta. Domin duk wanda ya tausaya wa wani, haƙiƙa shi ma Ubangiji zai tausaya masa. Sai yake cewa da su, tabbas kun kyauta da kuka tausaya mata, domin ita ɗin ita ce mahaifiyarku. Kilishi ce, ita ce wacce ta tafi ta bar ku, ko yaye ku ba ta yi ba, hakanan ta yakice ku ta bar ku saboda kwaɗayin abin duniya. Sai ya kasance Farida ta ce da shi, ni baba ba ita ce mahaifiyata ba, Baba Ramatu ce mahaifiyata, ita na sani, sannan ita ce ta nuna min ƙaunar uwa. Saboda haka kar ka ƙara yin maganarta, na tsane ta, ba na jininta, sannan kuma aikin ma da muka ɗauke ta, tabbas sai mun kore ta, saboda ita ne ka sha wuya, ka wahala a rayuwa, saboda ita ne ake yin zinɗanka a unguwa, ake gulmarka. Saboda haka dole ne mu kore ta daga aiki. Sai ya kasance Faliha tana kuka, sai take cewa da ‘'yar uwar tata, haba Farida, ki yi haƙuri, hannunka baya taɓa yankewa, ka yarda shi ƙas. Duk tsiya ita ta haife mu kuma ta ɗau nauyin mu wata 9. Ko da lokacin da ta haife mu ne ta tashi ta bar mu, ko da bata shayar da mu ko da sau ɗaya ba, ita ɗin mahaifiyarmu ce, kuma dole mu girmama ta, domin haka Ubangijinmu ya umarce mu. Dole mu manta da duk abin da ta yi mana a baya, mu kula da ita idan har muna so Ubangiji ya kula da mu. Sai ya kasance Farida ta fahimci ‘'yar uwar tata, sannan ta tunatar da ita. Hakan ya sa ta tuba, sannan ta yi alƙawarin ita ma za ta kula da mahaifiyar tata. Sai ya kasance sun ba wa mahaifiyar tasu matsayin manaja a restaurant ɗin nasu. Amma bayan wasu 'yan kwanaki sai ya kasance mahaifiyar tasu ta fara almubazzaranci sosai da sosai, sannan ta fara wulaƙanta mutane, har kwastomominsu wulaƙanta su take, sannan har ma'aikatansu ba ta biyan su albashi, ga wulaƙanci daban-daban. Hakan ya sa suka rasa yanda za su yi. A ƙarshe dai ma'aikatan sai suka riƙa barin gidan abincin da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Sai ya kasance Faliha da Farida sun samu mahaifinsu sun ba su labarin abin da mahaifiyar tasu take aikatawa. Sai mahaifin nasu ice da su, Ita ɗin mahaifiyarku ce, kuma dole ku kula da ita. Amma shawarar da zan baku, dole ne ku sallame ta daga restaurant ɗin nan, ku sama mata wani abin ta je ta yi can. Saboda idan har kuka bar ta, to abin da kuka dage kuna aiki a kansa tuƙuru, to ina mai tabbatar muku da cewar za ta lalata. Domin zuciyarta ba ta da kyau, sannan ba za ta taɓa canjawa ba har abada. Sai ya kasance Faliha da Farida sun gode wa mahaifin nasu, sannan sun ɗauki shawarar da ya ba su. Ko da suka koma gidan abincin, sai suka sanarwa da mahaifiyar tasu sun sallame ta. Amma ba su bar ta haka ba, sai suka buɗe mata ɗan ƙaramin shago inda suka zuba mata kayan su shinkafa, taliya da sauran kayan provision. Ta ɗan dinga siyarwa ta rufa wa kanta asiri a nan kusa da gidan da take. Hakan ya sa ta ƙare musu zagi ta tas, take cewa da su, "Na sani mutumin banzan nan, wannan matsiyacin mutumin mahaifinku shi ne ya zuga ku. Duk tsiya dai kun yi wata 9 a cikin cikina, kuma ni mahaifiyarku ce. Sannan ba ku isa ku gaya mini abin da zan yi ba a rayuwa, sai mene don kun sallame ni? Sai menene don kun buɗe mini ɗan ƙanƙanin guri kun maida ni talaka? Shi kenan babu komai. Daman hakan ya sa na bar ku tun kuna ƙananu. Na san da cewa ba za ku taɓa wahalta min ba a rayuwa." Sai ta yi tafiyarta ta bar su. Su dai ba su tanka mata ba, gujin ɓacin ranta. Wata rana suna zaune cikin ofis ɗinsu, sai suke tattaunawa akan ya matsayin karatunsu. Yanzu kan in arziki ne sun same shi, domin suna da branch-branch ɗin restaurant ɗinsu a kowane gari, sannan sun shahara, sun sai gidaje da motoci. Babu kuɗin da ba sa buƙata. Yanzu idan har karatu a ƙasan waje ne za su iya, domin suna da tarin dukiya. Sai ya kasance Faliha ta ce da Farida, "Ni kam na gode wa Allah da wannan baiwar da ya min. Haƙiƙa wannan arzikin namu addu'ar mahaifinmu ce ta karɓu. Saboda haka ba na buƙatar wani karatun likitanci. Zan yi mai da hankalina ne a kan kasuwanci na. Allah ya ƙaddara min ni shahararriyar 'yar kasuwa ce, ba likita ba. Saboda haka na haƙura kawai, ko da na je ba zan iya mai da hankali a kan karatun ba, tunda yanzu na riga na fara wannan kasuwancin." Sai ya kasance ita ma Farida ta ce haka. Hakan ya sa suka yanke hukuncin sun haƙura da karatu. Za su mai da hankali ne akan kasuwancinsu. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ya kasance da Faliha da Farida dukkaninsu sun samu mazajen aure. Sannan mazajen nasu sun kasance suna son su ne tsakani da Allah, ba wai don dukiyarsu ba. Domin gabaki ɗayansu sun fito ne daga babban ahali. Ɗayan ɗan gidan sarauta ne, sannan ɗayan kuma suna da mahaukacin kuɗi, sannan sun samu tarbiyya yanda ya kamata. An kusa aurensu, sai dai kuma suna cikin damuwa, domin suna ganin mahaifinsu zai zauna cikin kaɗaici idan har suka bar gidan suka bar shi shi kaɗai. Hakan ya sa suka zauna da mahaifinsu suke cewa da shi, "Baba, muna da maganar da za mu yi da kai." Sai ya ce da su, "Ina jin ku ‘yan albarka." Sai suka ce da shi, "Baba, so muke yi ka samu don Allah, ka samu ko da ɗan aure ne ka yi, akwai mata na gari ba irin mama ba, wallahi sun ma fi yawa, kan ka sami irin mama Allah da wahala a duniyar nan. Idan ka amince, akwai wata mata ma'aikaciya a gidan abincinmu. Matar tana da kirki sosai, sannan tana da kawaici. Mun yi maka sha'awarta. Mijinta ya rasu ya barta da yara guda biyu. Kaga idan ka aure ta, to za mu samu damar da za ka kula da wa'innan yaran nata guda biyu, ka kula da iliminsu su zama wasu a rayuwa, sannan ita ɗin wahalar da ta sha a rayuwa, zamana ta samu hutu." Sai ya kasance mahaifin nasu ya ce da su to shi kenan zai yi tunani. Bayan kwana 2 sai ya amince ya je ya ga matar, aiko suka dace da ita, ya ga ta yi masa. Aka haɗa auren Farida da Faliha da kuma mahaifinsu. Dukkaninsu suka yi aure suka rayu cikin farin ciki da aminci. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Darasi a labarin shi ne, duk wani wanda zai dage ya yi aiki tuƙuru, sannan kar ya tsaya roƙo, kar ya kashe zuciyarsa ya nema a gurin wani Allah. Idan har zai nema a gurin Allah, sannan ya dage tuƙuru, kar ya sa lalaci.
To tabbas wata rana zai yi nasara, sannan Ubangiji yana sane da shi, ba ya manta da shi ba ne ba. Ku taimaka ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi share na wannan bidiyon. Na gode.